Ƙurajen aski ne gare ka, idan kai aski ƙuraje duk za su baibaye maka fuska, dangwala wannan abin haɗin ka shafa. Pimples gare ki, ƙuraje da suke fitowa manya-manya suna miki ƙaiƙayi suna miki ruwa, dangwala ki shafa. Ƙuraje ne ƙanana masu fisowa a jikin fuska wanda ba sa jin magani, haɗa wannan haɗin ki shafa. A'a, mai kika shafa irin mai canza fata sai ya fito miki da ƙuraje danƙwala-danƙwala ko ƙanana, dangwala ki shafa. A'a, ba ƙurajen mai ba ne, maƙero ne ya fito a gurin, a kankare shi a dangwali wannan a shafa. Duk wani abu da ya shafi ƙuraje masu marasa jin maganin nan wanda ake ta magani ai ta magani su ƙi tafiya, da Allah ku kwaɓa wannan, ba sha ake ba, ba wanka ake ba, kwaɓawa za a yi a shafa. Ka jarraba wannan, ana kiran shi tajriba ne, magani da aka gwada kuma ya yi, to ga yanan kuma sai ku gwada fi sabilillahi. A sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirye-shirye wanda yake ba da taimako wanda ya shafi magunguna wanda suka shafi na Islamic chemist da kuma gargajiya, samammu tsaftatattu wanda ake samar da su daga jijiyoyi ko tushe ko kuma ganyayyaki ko saƙe-saƙi namu na gida, asalin magani kenan. A wannan taimako da zan ba da, ana ta maganar magungunan ƙuraje, wanda ƙurajen nan na jiki, kai wannan maganin ba wai maganar ƙurajen jiki ba, duk abin da ya shafi fata, in dai a jikin fata yake fitowa, wanda zai iya cutar da fata ko ya launana ta ta canza kala, ana son ta dawo ta setu ta daidaitu, ba komai ba ne za ku yi amfani da shi illa wannan ganyen ayaba. Wannan ganye shine ganyen ayaba, kawai shi za a samu daidai gwargwado, sai a kirɓa shi a kirɓa shi ko a daddaka shi a jajjaga shi ya zamanto an damile shi, sai a ɗiba sai a shafa. Duk inda matsalar take za a shafa, idan fuska ce, in jiki ne, in wani guri ne, sai a shafa. Idan aka shafa sai a bar shi, aƙalla ana so ya minti 15 zuwa minti 20 a jiki. Idan an bar shi sai a je a yi wanka da ruwan ɗumi ko kuma a wanke wannan guri. Allah Ubangiji ya ba ku ikon haɗawa. Idan kuka haɗa aka yi aka ga an samu nasara, to ku sanar da al'umma annabi kuma ku samu lada.